أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. A yau 3 a watan Sha'ban 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai kwana 22 a wata na farko 2026 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, a gurguje muna tare da Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima hafizahullah, a ci gaba da bayani wanda aka ɗauko akan saki uku a lafazi ɗaya. Har yanzu insha Allahu yau za a ci gaba da bayani game da wannan mas'alar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ci gaba da karatunmu akan matsaloli da suka shafi zamantakewa na aure, kuma za mu ci gaba da bayanai da suka shafi saki, sabida sakin nan, muddin in an ce ba za a bi ka'idar da malamai magabata Ahlus sunna suka tafi a kai ba, za a samu matsala ƙwarai da gaske, musamman game da saki uku a lafazi ɗaya. Waɗanda suka ɗauke shi saki ɗaya za su samu matsala ƙwarai da gaske, kamar yadda muka tabbatar. Domin duk wanda ya zauna da matarsa bayan ya sake ta saki uku a lafazi ɗaya, ya ɗauki wannan saki a matsayin saki ɗaya suka zauna, to duk ‘ya'yan da za su samu za su kasance ‘ya'yan zina. To ka ga haɗarin wannan matsalar. Ba zai yiwu ka yanke wannan hukuncin ba, ka ba da wannan fatawan ba, sai ka samu yaƙini. Yaƙinin nan kuma dole sai an samu. Domin me? Domin da aure ake samun nasaba. Kuma abubuwan da za su bi bayan nasabar abubuwa ne masu yawan gaske. Masu yawan gaske. Akwai gado, akwai kuma sauran abubuwa waɗanda za su shigo cikin haƙƙoƙin mutane. To yanzu idan suka halalta abin da ya haramta da ijma'in magabata, sahabbai, tabi'ai, atba'i tabi'in, har zuwa wannan lokacin, in an bari an gani waƴansu suka halalta musu da waƴansu fatawowi da ba kai ba gindi, kuma ba su da madogara a ilmance, ka gani, to abin zai kawo matsala, zai shigo cikin nasabar mutane, zai kuma shigo cikin abubuwan da suka shafi gado da sauransu. Gudun faruwan hakan ne ma muka gani ya dace mu faɗakar da mutane haɗarin abin da yake faruwa. Suka dogara da hadisin Ibn Abbas, alhali kuma ba madogara ba ne a gurin malaman sunna. Domin ka ce wannan shine madogara, to ba iya kaɗai ita ce matsalar da Ibn Abbas ta saɓa wa ijma'in musulmai kuma daga baya ya koma musu. Na farko, bari in ɗan baku misali kafin in shigo cikin ainihin bayani da ya shafi saki uku a lafazi ɗaya da aka dogara da maganan Ibn Abbas, alhali kuma shi ya bar maganan ya koma ga jama'a. Daga cikin matsaloli da Ibn Abbas ya saɓa wa jumhurus sahaba, jama'ar sahaba, daga baya ya fahimci gaskiya yana tare da jama'a ya koma zuwa gare su. Akwai matsalar gadon ‘ya'ya mata guda biyu. To duk lokacin da mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya ‘yan mata guda biyu, to a ra'ayin Ibn Abbas ‘yan mata guda biyun nan suna matsayin ‘ya mace guda. To ‘ya mace guda tana da hakki a gado rabin dukiya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana, wa in kanat wahidatan falahan nisf. To Ibnu Abbas ya dogara da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. In ‘yan matan guda biyu ne, tunda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fawqa ithnatayn, sama da biyu, to kaga lalle dole a ba su su biyu ɗin abin da za a ba wa ‘yan mata, abin da za a ba wa ‘ya mace guda. Ma'ana dai in kana da ‘ya'ya mata guda biyu, mutum ya rasu ya bar su, to gadon su a gurin Ibnu Abbas, a ra'ayin Ibnu Abbas, rabin dukiya ne, alhali kuma biyu cikin uku za a ba su. To irin su Sayyidina Umar da Zaid ibn Thabit da sauransu sai suka mayar masa raddi da cewa har ijma'in musulmai aka yi akan cewa maganan nan za a yi watsi da shi, maganan Ibn Abbas ɗin nan ba shi da asali, ba shi da tushe, domin ya sabawa nassi, ya sabawa ijma'in musulmai. Shi dalilinsa Ibn Abbas cewan Allah fauqa sanataini, amma ijma'i jumhurun sahaba, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun lura matsalar da ta shafi kalala. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun. Allah ya ce walahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad. Sai ya kara da cewa fa in kana tathnatayn falahuma thuluthani mimma taraka. In har mutum ya bari ba shi da uwa, ba shi da uba, sai dai ba shi da ‘ya'ya, sai dai yana da ‘yan uwa mata guda biyu. To ‘yan uwa mata guda biyu ɗin nan za a ba su biyu cikin uku daga cikin dukiyar. To tunda Allah ya ajiye ‘yan uwa guda biyu mata a wannan matsayin a wannan ayan, to fa lallai ‘yan mata guda biyu na ‘ya'ya su ma za a ba su biyu cikin uku. Wannan shine magana mafi inganci da jumhuru as-sahaba da at-tabi'in da atba'i tabi'in suka tafi akai. Kaga an yi watsi da maganan Ibn Abbas. Kaga wannan kuma maganan ya inganta daga Ibn Abbas, ya inganta daga Ibn Abbas, ya inganta daga kuma almajiransa, amma babu wani malamin musulunci da ya ce in ‘yan matan sun zama guda biyu a ba su rabin dukiya, babu shi. To me yasa in har za a ɗauki fatawar Ibn Abbas ɗin da ya bar shi ya koma zuwa ga jama'a a wannan matsala ta saki? To duk fatawar da ya kuma Ibn Abbas ko da ya koma daga wannan fatawan, duk fatawar da ya inganta daga Ibn Abbas dole a koma a ɗauka. Ka gani, muddin in an ɗauka wannan, to za a ma rushe ainihin gadon musuluncin gaba ɗaya. To wannan shine matsala ta farko. Matsala ta biyu kuma matsala ta gado. Ya inganta daga Ibn Abbas ya saba wa ahlul qibla gaba ɗaya, kamar yadda al-Imam Ad-Darimi ya nakalto cikin Sunan Ad-Darimi cewa aka tambaye shi, shi Ibn Abbas ya tambaye Zaid ibn Sabit akan Zaidu ya tambaye Zaidu akan mace da kuma iyaye guda biyu, mace ne ko mijinta ya rasu ya barta, ko miji ne ya rasu ya bar matarsa da kuma iyayensa. Kaga mamansa da babansa da matansa, ko kuma mamansa da babansa da kuma mijinta. To Ibnu Abbas sai aka tambaye shi ya zai yi, sai ya ce a cikin dukiyar gaba ɗaya za a baiwa ita mamar, za a bata as-sulus, ma'ana kashi ɗaya cikin uku. Ka gani in kayi haka, misali bari in gaya muku misali yadda za a Ibnu Abbas ya kasa dukiyar. Jumhurin malamai suka kasa dukiyar, mutum ya mutu ya bar mace ta mutu ta bar mijinta da kuma mahaifinta da mahaifiyarta. A gurin Ibnu Abbas za a raba dukiyar kashi uku. In an kasa kashi uku, kaga so za a baiwa mamar kashi ɗaya, sulusu jami'il mal ake nufi, kashi ɗaya. To kuma kashi biyu zai rage ko? To ya za a yi a fitar da rabi a cikin sulusu, a cikin min jami'il mali, a cikin dukiya gaba ɗaya, ya za a cire rabi? Sai an ɗauki kashi ɗaya da rabi tukunna za a samu rabi ko? To in matan nan da ta rasu mijinta ne ya rasu, ta rasu ta bar mijinta. To mijin nan kuma Allah ya bashi rabin dukiya. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. In rabin dukiya za a baiwa mijin. To ka gani yanzu sai a ɗauki kashi ɗaya kuma a ɗauki rabin kashi na biyu ɗin a haɗa a bawa mijin. Nawa zai rage? Rabi ne na kashi ɗayan zai rage. To wannan rabi na kashi ɗayan shine fa za a baiwa mahaifin. Mahaifiyar ma fa ta wuce mahaifin. Ka gani a fahimtan Ibnu Abbas. Malamai suka ce to ba haka za a yi ba. Za a baiwa mamar wannan matar da ta rasu ta bar mijinta da mahaifinta da mahaifiyarta, za a baiwa wannan mamar sulusu ma baqiya, uku cikin ɗayan abin da ya rage. Misali kenan yadda jumhur jama'an sahabban manzon Allah suka faɗa, dukiyan nan ai da farko aka raba, Ibn Abbas ya kasa su kashi uku. Amma to su gaba ɗaya suka ce a za a raba dukiyan nan kashi shida. In an raba kashi shida, to nawa ne za a samu in za a ɗauki rabi? Za a ɗauki kashi uku kenan. In an ɗauki kashi uku nan aka baiwa mijin, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Kashi nawa zai rage? Kashi uku zai rage. To tunda Allah a can ɗin wali abawaihi li kulli wahid minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Kaga matan nan a nan ba ta da ya, iya dai mijinta da kuma mahaifinta da mahaifiyarta. To fa in lam yakun lakum waladun, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu, Allah ya ce me? Fali ummihi sulus. Ka gani, to tunda ba a ambaci mahaifin ba, ba a ambaci kuma hakkinsa ba, aka ce to abin da ya rage cikin uku a baiwa mamar ɗayan, to kashi biyu ɗin wa za a bawa? Za a baiwa mahaifin. To in a nan aka baiwa mahaifin kashi biyu, aka baiwa maman kashi ɗaya, to a can ma fa hakan ne. To tunda kashi ukun nan da ya rage an baiwa kashi uku, an baiwa mijin kashi uku, kashi uku zai rage. To kashi ukun nan za a ɗauki kashi biyu a baiwa mahaifin, kashi ɗaya da ya rage shine sulusu ma baqiya a baiwa mahaifiya. Ka gani, to jumhuru sahaba suka tafi akan hakan, suka jefar da maganan Ibn Abbas. To kuma maganan nan ya inganta a cikin Sunan Darimi bi isnadin rijaluhu rijal shaykhain. Me yasa ba a ɗauki wannan matsalar dan ya inganta daga Ibn Abbas ba? Na uku, hatta ma shi abin nan, shi al-Imam ad-Darimi da ya rawaici hadisin yake cewa daga Ibrahim an-Nakhai aka rawaici cewa ya ce khalafa Ibn Abbas ahl al-qibla. Ibn Abbas ya saba wa duk musulman duniya akan me? Fi imra'atin wa abawain, akan mace ta mutu, akan mutum ya mutu ya bar matarsa da kuma mahaifinsa da mahaifiyarsa. Da ya bawa ja'ala lil ummi thulutha min jami'il mal, da ya baiwa mamar kashi ɗaya daga cikin dukkan dukiyar, ma'ana kashi ɗaya daga cikin ukun dukkan dukiyar. Ka gani a nan ya saba wa ijma'in musulmai gaba ɗaya. Hadisin kuma gashi ya inganta. Na farko daga Muhammad ibn Isa, daga Ibn Idris, daga mahaifinsa, daga Fudail ibn Amr, daga Ibrahim an-Nakhai aka rawaici wannan hadisin. Wannan mas'ala ta farko, kowa ya kawo hankalinsa saboda mas'ala ce yake da muhimmancin gaske. Na biyu, Ibn Abbas ya saba wa ijma'in sahabbai da ya ce ai babu riba a cikin canji. Misali, ka ba wa mutum 1,000 ya baka 1,500, dan ya baka 1,500. In har hannu da hannu za ku yi, ba riba ba ne. Duk duniyar musulunci suka ce wannan kuskure.
Daga baya kuma ya koma maganan waye? Maganan Abdullahi ibn Mas'ud da kuma Abi Sa'id al-Khudri. Har ma al-Imam Turmizi yake cewa illa ma ruwiya an Ibn Abbas, sai dai akan wannan matsalar abin da aka rawaici daga Ibn Abbas cewa annahu kana la yara ba'san an yuba'a adh-dhahabu bidh-dhahabi mutafadilan, a siya ko a siyar da dinari ko da ɗayan za a ƙarawa wanda mai siyan ko mai siyarwa. Sai ya ce wayan duwari ya zo, ya ce idza kana yadan biyadi. Wa qala, ya ce innamar riba fi nasi'a, iya dai riba tana shigowa ne a cikin jinkirtawa. Misali, ka bawa mutum bashi, ka ce masa rana kaza za ka biya mu, sai kuma ranan ya zo, sai ya zo ya ce maka zan ƙara maka abu kaza akan dukiyarka, maka ɗan ƙara mun lokaci. Kaga Ibn Abbas a nan ne ya ga riba zai shigo cikin mu'amala. Amma kawai in kuna tsaye lokaci ɗaya, in ka bashi 1000 ya baka 1,500, ya ce ba riba ba ne. Sai al-Imam at-Tirmidhi ya ce وقد روي عن ابن عباس أنه رجع عن قوله حين حدثه أبو سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم. Ibn Abbas bayan Abu Sa'id al-Khudri ya fahimtar da shi, ya koma zuwa ga jama'a, an tabbata kan cewa riba kashi biyu ne. Akwai ribal fadli, ka bashi dukiya ya ƙara ya baka. Akwai riban nasi'a, ka bashi dukiya a matsayin bashi, in lokacin yayi bashi da shi ya ƙara maka, ka ƙara mishi lokaci, shi ma ya ƙara maka dukiyar. Wannan aka ce duk riba ne. To haka kuma Ibnu Abbas, kamar yadda ya saba musu ya koma zuwa gare su a wayannan matsalolin, haka ya tsaba musu daga a cikin matsalar saki uku a lafazi ɗaya. Daga baya kuma ya koma wa su Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ka gani, bayan ya koma wayannan mutanen, saboda abin yayi musu daɗi, saboda su halalta haram, saboda su abin nan su saba wa ijma'in musulmai daga sahabbai zuwa wannan lokacin, saboda dama ba ruwansu da addini, ba ruwansu da kyawun nasabarka, ba ruwansu da abin da ya shafi mu'amala ta auratayya da sauransu. Kasancewarsu ‘yan bid'a ne, kasancewarsu ba su buƙatar su bi magabata. Ai suna cika baki da cewa mu Ahlus sunna ne. To wane irin sunna kuke bi? Kaga a nan ya kamata kowa ya shiga cikin hankalinsa ya tambaye kansa, shin gashi wayannan sun bar sahabbai, sun bar tabi'ai, sun bar atba'i tabi'in, sun bar salafus salih, suka kirkiro matsalolinsu da kansu da kansu, suka jingina wa sunnar ma'aiki, suka ce su Ahlus sunna. Kaga nan akwai haɗari babba makuwa. Dole musulmai su yi hankali ƙwarai da gaske. Ba matsala wannan ita kaɗai ba ce matsalolin da suka tsaba wa ijma'in musulmai. Akwai matsala na haɗa salloli. Ibnu Abbas ya saba wa jumhurus sahaba, aka ƙi hadisinsa, kamar yadda al-Imam Turmizi ya rawaici hadisin ya ce ba a aiki da shi. Al-Imam Muslim ya rawaici hadisin ya ce ba a aiki da shi. Haka Ibnu Abbas ya saba wa ijma'in musulmai a bayanin auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga Maimuna, yake tabbatar mana cewa ya aure ta ne yana cikin harami, alhali kuma bai aure ta yana cikin harami ba, kamar yadda al-Imam Nawawi ya tabbatar da hakan a cikin Sharhu Sahihi al-Imam Muslim. Haka kuma Ibn Abbas ya saba wa Bilal ibn Rabah da kuma Usman ibn Affan da kuma Abi Talha akan cewa ma'aiki yayi sallan farilla a cikin Kaaba, yayi sallah a cikin Kaaba. Mutane suka ɗauki maganan su malamai guda uku, aka bar maganan Ibn Abbas. Haka Ibn Abbas ya saba wa ijma'in musulmai da nassin Alƙur'ani a lokacin da ya ba da fatawa ta hanya ingantaccen hanya, ya ba da fatawa cewa mace in mijinta ya rasu ya barta tana da ciki, ya za ta yi, ya yanayin iddan. Da aka tambayi Ibn Abbas, Sai ya ba da fatawan cewa iddarta aqsal ajalain, ma'ana ko da ta haifu a ranan, dole sai ta jira wata 4 da kwana 10. Malamai suka ce a'a, Abu Huraira yake ce masa a'a, idha wada'at, in har ta haifu ko da a ranan da mijinta ya rasu, to faqad hallat, a ranan ta fita daga idda. To ka gani, to a nan ma al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaici hadisin nan daga ingantaccen isnadi, ya jingina wa Ibn Abbas wannan fatawan, kuma Ibn Abbas ɗin da kansa ya koma zuwa ga jama'a, me yasa ba a ɗauki wannan fatawar ba? Me yasa ba a ɗauki wannan fatawar ba? To wayannan mutanen dama su musamman 'yan Izala, kamar yadda muke gaya muku, na sha gaya muku cewa duk lokacin da suka ce su Ahlus Sunna, dariya ma suke bani. Abin dariya ne. Mutum ne ko a akida baya tare da Ahlus Sunna, a furu'i baya tare da Ahlus Sunna, alhali kuma ya cika baki, ya cika duniya da cewa mu Ahlus Sunna, mu Ahlus Sunna, ta ina? Ta ina? Yana da kyau in za ka faɗi abu ya zamanto ka faɗi wannan abin kana cikinsa a aikace. Amma kana yamma, sunna tana gabas, kuma kana da'awar cewa kai Ahlus Sunna, kaga akwai matsala. Bari in baku misalin irin abubuwan da suka kawo na bid'a. Dama an ce mun tabbatar muku cewa su 'yan bid'a ne. A mas'alar ibadat su 'yan bid'a ne. Kai sallah ba su bari ba, hajji ba su bari ba, azumi ba su bari ba, kai tauhidin ma ba su bari ba. Sai da suka kirkiro wata tauhidi ta hawadis la awwala laha, kamar yadda muka faɗa muku. Aka zo sallah aka kirkiro bid'o'i kusan guda bakwai aka sanya su cikin sallah. Kuna sane da bayanai da muka yi na sadakar da suke yi kafin sallah? Kuna sane da bayanan da muka yi na cewa akwai wani wurdi da suke yi tsakanin sujada guda biyu cikin sallah? Kuna sane da baituttukan da Ibn Taymiyyah ya shar'anta musu yana karanta shi cikin sujadar sallah? Ya man aluzu bihi fima u'ammiluhu. Wayannan baituttukan na wani fasikin sarki ne fa daga cikin sarakunan da suka gabata. Wai ya ji daɗin baituttukan, ya ɗauki wayannan baituttukan yana karanta su a sujada. Alhali shi kuma mai yin baituttukan yabo yake ga wani sarki ne. Shi kuma wannan yabo da ake wa wani sarkin, ya ɗauki shi ya sa shi cikin sujada, cikin sallah yana karanta shi. Haka aka rawaici daga cikin littafin Ibn Kathir ɗin da ake ce masa Al-Bidaya wa Nihaya. To daga cikin abubuwan da suke yi na lalata nasabar mutane, na lalata nasabar mutane, kaɗan daga cikinsa kafin mu shigo cikin mu tsawaita bayani akan wannan matsalar, matsalar saki a cikin fushi. Kaga duk duniya babu wanda ya yi wannan matsalar sai wanda ya kawo wannan matsalar cikin musulunci sai su. Cikin I'lamul Muwaqqi'in, ku ji fa abin da Ibnu Qayyim al-Jawziya ya nakalci daga Ibnu Taymiyyah cewa yayi: wa qassama Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu al-ghadab ila thalathati aqsam. Qismin yuzilu al-aqla kas-sakri, فهذا لا يقع معه طلاق بلا ريب. وقسم يكون في مبادئه بحيث لا يمنعه من تصور ما يقول وقصده، فهذا يقع منه الطلاق. وقسم يشتد بصاحبه ولا يبلغ به زوال عقله، بل يمنعه من التثبت والتروي ويخرجه عن حال اعتداله، فهذا محل اجتهاد. والتحقيق أن الغلق يتناول كل من انغلق عليه طريق قصده وتصوره كالسكران والمجنون والمبرسم والمكره والغضبان، فحال هؤلاء كلهم حال إغلاق، والطلاق إنما يكون عن وطر. Kun ji wannan bayani? Kaga saki wai a cikin fushi, in mutum yana cikin fushi ya saki matarsa bata saku ba. In kana cikin fushi ya saki matarsa, misali ɗaya na farko fa suka ce in ka sake ta saki uku, saki ɗaya ne. A nan kuma suna sake cewa in kana ma cikin fushi bata saku ba.
In kana cikin fushi bata saku ba. To a cikin dariya ake sakin mata? Dariya ake sakin mata? Cikin farin ciki ake sakin mata? To ka gani, bari ku ji bayani yadda ya yi su a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, Ibn Qayyim al-Jawziyya, littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, ya ce: wa qassama Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya kasa al-ghadaba, fushin, ila salasati aqsamin, zuwa kashi uku. Yace qismin, kashi na farko, yuzilu al-aqla kasakari, zai fitar da mutum daga cikin hayyacinsa kamar ya sha wani abun maye. Sai ya ce fahaza, duk wanda ya yi fushi ya fito daga cikin hayyacinsa ya saki matarsa, fahaza, wannan mutumin, la yaqa'u ma'ahu talaqun bila raibin, matansa bata saku ba. Kun gane maganan nan? To kuma ya ce wa qismin, kashi na biyu na saki, yakunu fi mabadi'ihi, fushin yana farko farkonsa, bihaisu la yamna'uhu min tasawwuri ma yaqulu wa qasdihi. Wannan fushin yana cikin halin da ba zai hana shi ya fahimci me yake ciki, kuma ba zai hana shi ya san me yake ciki ba. Sai ya ce fa hadha, mai wannan fushin, yaqa'u ma'ahu talaq, in ya saki matarsa za ta saku. Sai ya ce wa qismin, akwai kuma wani kashi na uku, yashtaddu bi sahibihi, fushin zai tsananta daga mai shi, wala yablughu bihi zawala aqlihi, ba zai kai shi ga fitar da shi cikin hayyacinsa ba, bal yamna'uhu min at-tasabbut wa at-tarawwi, sai dai zai hana shi lura da abin da yake yi, wa yukhrijuhu an hali i'tidalihi, zai fitar da shi daga dan hayyacinsa. Ibn Taymiyyah ya ce fa hadha mahallu ijtihadin, duk wanda ya saki matarsa a kashi na ukun nan, to sakin nasa shin zai tabbata ko ba zai tabbata ba? To za a yi ijtihadi. Wai za a yi ijtihadi. Yanzu fa wayannan mutanen, fushin mutum ɗin ma fa suna sa shi a mizani. Misali, mutum ya yi fushi, shin ya za ka yi ka fahimci ya yi tsananin fushi ko bai yi tsananin fushi ba? Domin waɗansu za su yi fushi amma dariya ma suke, ba za a ma gane cewa sun yi fushin ba, kuma fushin ya yi tsanani, ba za a ma gane sun yi fushin ba. Wa'yansun kuma wani ɗan ƙanƙanin abu ya sa su fushi. Wayansun kuma fushin nasu dan wata tsabawa Allah ne zai sa su su yi fushi. Wayansun kuma fushin nasu ba dan Allah ba ne. Wayansun fushin nasu shaidani ne, asalin fushin ma daga shaidani ne. To sai ka zo ka kasa wa mutane fushinsu, kace wannan wanda yake cikin hali kaza matansa bata saku, wa ya faɗa maka? Wa ya faɗa maka? Daga ina ka rawaici wannan? Ka taba ji wani sahabi ko tabi'i ko atba'i tabi'i ko salafu salih? Akwai bayanan Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani abin ma ya bashi dariya, ya ce wayannan mutanen ba su fahimci cewa fa ana sakin mata cikin fushi ba ne kwata kwata, ba su fahimci ma cewa ana sakin mata ne cikin fushi. Bari za mu kawo da bayanansa na Ibn Hajar al-Asqalani da yayi akan wannan matsalar, insha Allah za mu yi bayanin su. Wannan shine matsala ta farko. Matsala ta biyu, matsala ta biyu na mene? Sadaki ne ko?
Dinar da ake bayarwa. Shin sai wayansu suke cewa ana yin ijtihadi ne, ba wai lazimi ba ne a ƙayyade rubu dinar ɗin. Abin da Allah ya sauwaka maka za ka iya fitar da shi. To me hikimar rubu dinar kuma ya dalilin su a cikin addinin Musulunci?
To, wannan matsalar yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yana da tsawon gaske. Kuma za mu yi bayani a kansa, cikakken bayani. Domin sun tabo mazhabar al'imamu Malik. Kuma mu dama duk wanda ya tabo mazhabar Imamu Malik ba za mu bar shi ba, sabida jahilci ne zai sa mutum ya tabo mazhabar Imam Malik. A gurare kusan guda shida ko biyar Ibn Qayyim al-Jawziya ya yi wa al-Imam Malik rashin ladabi akan wannan matsala a cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in. To su gani suke al-Imam Malik da ya ce rubu'u dinar, ya sharɗanta rubu'u dinar shine a matsayin sadaki, shine a matsayin sadaki, gani suke kamar magana da ya faɗa a cikin Muwatta. A cikin Muwatta yake cewa: قال مالك: لا أرى أن تنكح المرأة بأقل من ربع دينار، وذلك أدنى ما يجب فيه القطع. Kaga zamanin Imam Malik zamanin malamai ne. Kuma Imam Malik malamai suke sauraransa. Malamai suke kusa da shi. Ba su buƙaci a yawaita karanta musu hadisai ba. Wayansu ma su zo da hadisi ɗaya su maimaita wannan hadisin har kwanaki, wani sati, wani kwana 40. Daga cikinsu kaɗan ne ma waɗanda suka ma karanta Muwatta na al'imamu Malik, wanda bai wuce shi hadisansa gaba ɗaya 1000 da wani abu ba. Daga cikinsu kaɗan ne malamai da suka karanta suka ƙarasar da wannan littafin, sai dai irin su al'imamu Shafi'i. To, al'imamu Malik ya dogara da hadisin Abdurrahman ibn Auf. Na farko kenan, dalilansa ta hanyoyi guda biyu ne. Hanya ta farko shine hadisin Abdurrahman ibn Auf ɗin da yake cikin Sahih al-Bukhari, cikin Sahih al-Imam Muslim, cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Musannaf Ibn Abi Shayba da Musannaf Abdurrazzaq da Mu'jam na At-Tabarani wanda ya kira shi da Mu'jam al-Kabir da As-Saghir da Al-Awsat, yana nan cikin Mustadrakat, haka kuma yana nan cikin Al-Mustakhrajat, yana nan kuma cikin Al-Ajza. Duk malaman musulunci sun rawaici wannan hadisin na Abdurrahman ibn Auf. Hadisin nan na Abdurrahman ibn Auf yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdurrahman ibn Auf kalansa ya canju. Wani irin canji? Ma'ana ya fito tsaf, yana ƙamshi. Dama Larabawa sun al'adansu, in mutum ya yi aure da ƙamshi ake gane ya yi aure. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ga alaman ya yi aure, yake ce masa: "Mahyam ya ibn Auf, me yake faruwa ne, Abdurrahman ibn Auf?" Sai yake ce masa: "Tazawwajtu ya Rasulullah, na yi aure ne ya Rasulullah." Kaga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake bibiyan sahabbansa, in ya ga wani hali ya canju daga gare su, sai ya tambaye su, sabida koyar da su addini shine abin da ke gabansa. Sai shi yake ce masa: "Tazawwajtu ya Rasulullah, na yi aure ne ya Rasulullah." Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka gani, in za ka yi aure, dole a san me ka aura, a wane gida ka yi aure. Sabida me? Sabida a san wanda ka aura, gudun kar ka faɗo cikin waɗanda aure ya haramta tsakaninka da su, ka je ka aure su. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: "Man, wa ka aura?" Ka gani, in mutum zai yi aure dole ya tambaye wanda zai aura, sabida ma'aiki ya tambaye shi: "Wa ka aura?" Domin a cikin mata akwai matan da ba zai yi ka aure su ba. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، zuwa ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. Ka gani, daga nasaba akwai abubuwan da aka haramta maka, daga shayarwa akwai matan da aka haramta maka, haka kuma daga sirikayya akwai matan da aka haramta maka. Kusan mata da suka haramta a aure su ga namiji sun kai mata 70. Dukkansu na dawo da bayanansu a cikin littafin da na rubuta, na kira shi da suna Kharsur Rutab fi bayani anna ar-rada'ata tuharrimu ma yuharrimuhu an-nasab. In ka duba cikin wannan littafin, duk kalan mata da ta haramta ka aure su, na ambace su, su kusan guda 70 zuwa 80. Kuma kowanne mazhaba, kowanne matafiyar malamai magabata daga sahabbai, tabi'ai, atba'i tabi'in, yawancin dalilai da muka zo da su cikin wannan littafin ingantattun dalilai ne da kuma ijma'in sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in. To shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, ya tambaye shi Abdurrahman ibn Auf, man wa ka aura? Ka gani a nan dole ka tambayi macen da zaka aura, ka san asalin shin ta halalta ka aure ta ko bata halalta ba, sai da a tambayan, dan ba zai yiwu ka auri matar da baka sani ba, ba zai yiwu ba. Dan wani ta yiwu wani lokacin zaka je maka aure mama da yarsa, ka gani, ka hada su guri ɗaya. A cikin Muktasar akwai irin bayanan nan da yawa. Mutum ne in ya je ya auri wata ƙasa, sai kuma ya je wata ƙasan kuma ya samu wata kuma ya aure, ya zamanto wannan ‘yar wancan matan ne. Hakan yana faruwa. Mai Muktasar yake cewa in ya rufewa wannan, kaga sai matsaloli guda takwas za su shigo cikin wannan. In ya aure su a lokaci ɗaya, in ya aure su a lokaci ɗaya, bai rufewa kowanne ƙofa ba, bai rufewa kowanne ƙofa ba, to ɗaya za ta halalta a gare shi, ɗaya za ta haramta. Amma abin da aka fi so, in ba a san wani aure ya riga wani ba, maman ya fi dace ya ɗauka. Amma in kuma ‘yar ɗin, ‘yar abin nan, auren ‘yar wannan matan shi ne na farko, to ya tabbata hakan, to maman ta haramta. Dole ya tsaya akan ‘yarta ɗin, sabida Allah ya ce wala tankihu ma hurrimat alaikum ummahatukum, ya ce wa ummahatu nisaikum. Kaga babu tawili, ba zai shigo cikin wannan ba. Shi yasa dole ya bar maman, ya tsaya akan wannan ‘yar maman, sabida me? Sabida abin nan, sabida wancan ɗin auren nan shine na farko, auren ‘yar shine na farko, wancan ɗin ta zama mamarku gaba ɗaya. Yawa, ta zama mamarku ne gaba ɗaya, wa ummahatu nisaikum ummukum a shar'ance dai. To matsala ta biyu, misali kamar yadda mai Muktasar yake cewa, wa harumat alaihi in arda'at man kana zawjan laha li'annaha zawjatu ibnihi kamurdi'ati mubanatihi aw murtadi'in minha wa in bana biha haruma al-jami'. Ka gani, misali, in kun duba da cikin littafin za ku ga bayanan gaba ɗaya cikin littafin da na rubuta, Kharsur Rutab fi bayani anna rada'ata tuharrimu ma yuharrimuhu nasab. Kaga amfanin tambayansa cewa man wa ka aura, ka gani, dole ya bayyana masa cewa ga wanda na aura, don a tabbatar shin ya halalta ya aure ta ko bai halalta ya aure ta ba. Tambaya na farko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abdurrahman ibn Auf. Sai shi kuma da amsan ya bashi, wani irin amsa ya bashi? Ya ce masa tazawwajtu imra'atan min al-ansar. Ka gani, ya bashi amsa ta fuskoki guda biyu. Na auri wata mata daga cikin al-ansar, ansariya kenan, daga cikin mutanen da ake ce musu al-ansar, mutanen Madina. Kaga ya tabbata cewa babu dangi tsakanin su, shi mutumin Makka ne, su mutanen Madina ne, babu wani alaka da ya haɗa su da zai hana aure tsakanin su. Ka gani, to a nan a cikin wannan bayani na Abdurrahman ibn Auf na cewa minal ansar, ka gani, ana bukatan ka san gidan da za ka yi aure, ka san ƙabilar da za ka yi aure, ka san kuma nasabar da za ka yi aure, ka san kuma mutanen da za ka yi aure a cikinsu. Abin da ya farartawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan a lokacin. Sai kuma tambaya ta biyu, duk tambayan da ma'aiki ya yi musu fa rukuni ne a cikin abin nan, a cikin aure. Duk tambayan da ma'aiki ya yi, domin ma'aiki ba zai yi tambayan banza ba, dan baya magana sai da wahayi. Ya sake ce masa, Ma asdaqtaha, me ka bata a matsayin sadaki? Kaga a nan ya tambaye shi abin da ya bayar, domin abin da ka bayar dole za su zama ɗayan biyu, ko abin zai zama dukiya, ko abin da zai koma ga dukiya, ko abin ba zai zama dukiya ba. Duk abin da ka bayar in ba dukiya ba, ko ba zai zama dukiya ba, to ba za a irga shi a yi itibarinsa a matsayin sadaki ba. Shi yasa aka ce an yakuna malan, dole ya zama dukiya. Kaga amfanin tambayan abin da aka bayar, domin zai yiwu in ba da giya in yi aure. Zai yiwu in ba da giya in yi aure, kuma giya ba dukiya ba ne. Ka gani, giya ba dukiya ba ne. Matsalolin na wayanda suka ba da giya, wayanda suka ba da khinzir, wayanda suka ba da kare, wayanda suka ba da, duk akwai su a cikin Mukhtasar Khalil Ibn Ishaq. Ka gani, duk kun karanta. To don haka dole a tambaya me aka bayar. Kaga tambayan da ma'aiki na biyu kenan. Ka gani, dole a san me aka bayar. Tambaya sai kuma tambaya na uku da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya masa shine, kam sukta ilaiha. To nawa ka bayar in dukiya ne, nawa ka bayar? To in har za a ba da duk abin da aka samu, ko takalmi ko ma menene, ai ba batun cewa tunda dai duk abin da ya samu zai iya bayarwa. Kaga ba amfanin ka tambaye shi nawa ya bayar. Tambayan kuma fa daga wa? Daga ma'aiki ne fa. Tambaya ne kuma akan me? Akan adadin abin da aka bayar. To in sadaki ba shi da ƙanƙanci a shar'ance, ma'aiki zai tambaya nawa? Ka gani, a duk lokacin da zaka tambaya nawa ka bayar, to fa ana bukatan a san adadin da aka bayar. To kenan a nan zai fito aqallu sadaq. Domin ashe in har babu haddi a mafi ƙanƙanin sadaki, to ma'aiki ba zai tambaye shi nawa ka bayar ba, domin ko ma nawa aka bayar zai iya ya zamanto sadaki. Kaga shari'i ba zai yi tambayan banza ba. Ma'aiki shi yayi wannan tambayan, kuma tambayan yana da muhimmanci, kuma tambayan zai ba mu wani darasi na cewa ashe fa akwai adadin da ake buƙata, saboda kam su'alun anil adad. Adadi ake tambaya nan, kam sukta ilaiha, nawa ka bata a matsayin sadaki, nawa ka bata a matsayin sadaki. Sai wani ya zo ya ce, a ko ai takalmi na ɗauka na bayar. To in komai ma za a yi a bayar, ina batun amfanin a ce nawa aka bayar? Babu shi. Cewa fa za a yi kawai ka ba da sadaki, eh, na ba da sadaki. To ka gani babu wani tambaya, saboda ko ma me ya bayar sadaki ne. Ka gani, to a nan hikiman tambayan bata fito ba. Imamu Malik abin da ya fahimta kenan. Sai da ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ma'aiki ya tambaye shi nawa ka bata a matsayin sadaki, shi kuma nawa ya ce? Ya ce wazna nawatin min zahab. Na bata rubu'u dinar. Na bata rubu'u dinar. Kaga yayi masa tahdidin adadin da ya bayar. Da ya faɗa masa cewa rubu'u dinar, ka gani inda zaka fahimci cewa wannan shine mafi dacewan sadaki da ba zai wuce ƙarfin kowa ba, shine rubu'u dinar. A lokacin ma'aiki ya sa masa albarka, yake ce masa barakallahu lak. Sai ya bashi kuma wani umarni ya ce aulim walau bishati, kai walima ko da da tinkiya ɗaya ne. Abun mamaki, bayan aka yi wannan magana, shi Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf, ka ji abin da ya faɗa. Ya ce bayan ma'aiki ya tambaye ni wa na aura, na bashi amsa. Ya tambaye ni me na bayar, na bashi amsa. Ya tambaye ni nawa na bayar, na bashi amsa. Bayan na yi hakan, da ya yi mun addu'a, ya bani umarni in yi walima, na zamanto wa rayuwa na gaba ɗaya ta zama albarka. Yake cewa a cikin riwayar da, gana hangal duna lo isi, kollo awo gade sirrawana. A cikin riwayar da al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rawaice shi a cikin musnadinsa, ingantaccen isnadi, yake cewa Abdurrahman, qala Abdurrahman ibn Auf. Ka gani, saboda wannan addu'an, ka gani abubuwa nawa suka haɗu.
Abubuwa da yawa: na farko tambayan matar, na biyu tambayan sadakin, na uku adadin sadakin, na huɗu addu'ar, na biyar umarni da aka bashi na walima. Kaga ya bi tsarin gaba ɗaya. To rayuwarsa ya kasance shine fa yake faɗa saboda wannan addu'ar da kuma umarnin da kuma abin da na yi ɗin ma'aiki ya farantawa ma'aiki, yake cewa: falaqad ra'aytuni walau rafa'tu hajaran larajawtu an usiba dhahaban aw fidda. Ya zamanto ko da ƙasa na tara sai na samo zinari da azurfa a ƙarƙashi. Kaga yadda dukiyarsa ya yawaita. Kuma abun mamaki fa, Abdurrahman ibn Auf rayuwarsa yadda ya kasance. Abu Huraira fa yake faɗa cewa laqad ra'aytuhu, yadda a rayuwarsa na auratayya yayi albarka fa. Na ga har bayan rasuwarsa, Anas ibn Malik yake faɗa, na ga bayan rasuwarsa qusima li kulli imra'atin min nisa'ihi ba'da mautihi 100,000 dinar. Matarsa uku da ya bari, kowanne sai da aka bata a matsayin gado dinari 100,000. Dinari 100,000 nan kun sani kuwa? Zai gina Maiduguri fa gaba ɗaya. Kowace mace fa ta samu dinari 100,000. Zai gina Maiduguri gaba ɗaya. Sadaki. A matsayin shine sadaki. An gane wannan na farkon kenan. Za mu karanta dalilan Imam Malik a nassi na hadisan ma'aiki tukunna, gobe za mu shigo cikin dalilansa na ƙiyasi. Yanzu wannan shine dalilinsa na farko. Dalilin Imamu Malik na biyu a nassi shine hadisin da al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rawaice shi ta hanyar Abu Imran al-Juni. Abu Imran al-Juni ya rawaici daga Rabi'atul Aslami. Rabi'atul Aslami shi yake faɗa cewa kuntu akhdumu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Na zamanto ina yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hidima. Ina yi masa hidima kullum, ina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hidima. Sai wani lokaci ma'aiki yake ce mana: "Ya Rabi'a, ya Rabi'a, ala tatazawwaj, shin ba za ka yi aure ba ne?" Sai ni kuma na ce ma'aiki: "Wallahi ya Rasulullahi ma uridu an atazawwaj. Ya ma'aiki, wallahi ba na so in yi aure ne. Ma indi uridu, ma uridu an atazawwaja, ma an atazawwaj, ba na bukatan in yi aure ya Rasulullah. Ma indi ma yuqimu almar'ata, domin ba ni da abin da zan ciyar da mata da zan aura." Kuma ya ce: "Wa ma uhibbu an yashghalani anka shay'un, kuma ba na so wani abu ya zo ya shagaltar da ni daga hidimarka." Da ya gaya mishi hakan, fa'arada anni, sai shi yake faɗa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya juye ya bar ni. Fa khadamtuhu ma khadamtuhu, na ci gaba da yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hidima, na ci gaba da yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hidima. Sai kuma wani can lokaci ma'aiki ya sake tambaya na, summa qala li athaniya, ya sake tambaya na ta biyu, ya ce mu: "Ya Rabi'a, ya Rabi'a, ala tatazawwaj, Shin ba za ka yi aure ba ne ya Rabi'a?
Na'am.
Sai na ce wa ma'aiki, ya Rasulullah, ma uridu an atazawwaj, ba na so in yi aure ya Rasulullah.
Na'am.
Ma indi ma yuqimu almar'a, ba ni da abin da zan ciyar da matan da zan aura.
Na'am.
Wa ma uhibbu an yashghalani anka shay'un, ba na so kuma wani abu ya shagaltar da ni daga hidimarka ya Rasulullah.
Na'am.
Fa'arada anni, ma'aiki ya ɗauki kai. Sai kuma da ya je gida ya yi nazari, shi Rabi'atul Aslami ɗin ya yi nazari, ya ce, summa raja'tu ila nafsi, sai na yi tunani, na ce fakultu wallahi la rasulullahi bima yuslihuni fi dunya wal akhirati a'lamu minni, ma'aiki ya fi sanin abin da zai fi mana, zai fi mun alkhairi. Dan haka wallahi la in qala li tatazawwaju la aqulanna na'am. Nan gaba in ya sake tambaya na zaka yi aure, kana so zaka yi aure, zan ce masa eh, zan yi. Kaga yana jiran tambaya na uku kenan. An gane? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ala tatazawwaj ya Rabi'a, shin ba za ka yi aure ba ne? Sai ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na'am, zan yi aure. Sai ma'aiki yake ce masa, yake cewa ma'aiki, murni bima shi, ka bani umarnin da ka ga dama ya Rasulullah. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to kai aure. Sai ma'aiki ya ce masa, sai ya ce wa ma'aiki, ya Rasulullah, sai ma'aiki yake ce masa, intaliq ila ali fulani. Kun ga abin da ya faru daga hadisin Abdurrahman ibn Auf, shi a nan yake faruwa. Sai yake ce masa, intaliq ila ali fulan, ka je gidan su wani. Ka gani yana ana bukatan ka san inda za ka yi aure. Hayyin min al-ansar, gida ne daga cikin gidajen Ansarawa. Sai ya ce, fa kullahum, in ka je ka ce musu, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam arsalani ilaikum, ma'aiki ya aike ni gare ku, ya amurukum an tuzawwijuni fulanatan, kuma yana ba ku umarnin ku aurar da ni ga wane. Ka gani an ayyana masa matan da zai aura daga cikin matayen gidansu. Sai fa zahabtu, naje, fa qultu lahum, na gaya musu cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amurukum an tuzawwijuni fulana ta, ma'aiki yana ba ku umarnin ku aurar da ni wane. Sai mutane suka ce me? Suka ce faqalu marhaban bi rasulillah, muna marhaba da ma'aiki, wa bi rasuli rasulillah, muna marhaba da mai ma'aikin ma'aiki. Sai suka ce me? Wallahi la yarji'u rasulu rasulillahi illa bi hajati, wallahi ba za mu yadda wanda ma'aiki ya aike shi gare mu ya tafi gurin ma'aiki ba shi da aure ba. Daga nan shi Rabi'a yake cewa fa zawwajuni, suka yi mun aure, wa altafuni, suka sassauta mu, wa mas'aluni albayyinata, da na faɗa musu hakan ma ba su ce ina shaidan ka ba fa kwata kwata, saboda yarda. Faraja'tu ila rasulillahi hazinan, ina cikin bacin rai na koma zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aiki ya ganni ya ce, ya Rabi'a, malak ya Rabi'a, me kana cikin bacin rai kuma ka je ka dawo kana cikin bacin rai? Sai ya ce ma ma'aiki, ya Rasulullah, ataitu qauman kiraman, naje na samu mutane masu karamcin gaske, fazawwajuni, sun aurar da ni yarsu, wa akramuni, sun karrama ni, wa altafuni, sun sassauta mu, wa ma sa'aluni bayyina, ba su nemi shaida ba, kuma walaysa indi sadaqun, ba ni da sadakin da zan ba su. Sai fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kira ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce, ya Buraidatal Aslami, ya Buraidatal Aslami, ijma'u lahu wazna nawatin min dhahab, ku tara masa rubu'u dinar. Ku ji fa, daga can da aka cewa ma'aiki da ya tambayi Abdurrahman ya ce me, nawa ka bata? Ya ce rubu'u dinar ko? A nan ma wannan ba shi da kuɗi, ma'aiki ya so a tara mishi kuɗi, sai da ya ƙayyada adadi ya ce ku tara mishi rubu'u dinar. Babu manufa zai ce rubu'u dinar? Akwai manufa. Ayan sadaki ne, ku tara masa wani abu mana ya tafi ibada a matsayin sadaki, in har za a ba da duk abin da aka samu. Amma fa ma'aiki ya ayyana, ya haddada, in babu wani maslaha Da rubu'u dinar a matsayin sadaki, ma'aiki ba zai ce ijma'u lahu wazna nawatin min zahab ba. Ka gani, daga nan fa jama'u lahu wazna nawatin min zahab, fa akhadhtu ma jama'u li fa ataitu bihi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, fa ataitu bihi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, zuwa ƙarshen hadisi. Mahallu shahid dai a nan shine Abdurrahman ibn Auf ya ce masa suktu ilaiha nawata min zahab, kaga rubu dinar. In kana so ka san cewa abin nufi da nawatan min zahab din rubu dinar ne, ka shigo cikin Sunanu Turmizi. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal shi ya faɗa, ya ce me? Kala Ahmad ibn Hanbal waznu nawatin min zahab din yana nufin waznu salasati darahim, dirhami guda 3. Dama rubu dinar dirhami guda 3. Kaga daga nan ne Imamu Malik, kaga asalin inda aka ɗauko rubu dinar, tunda ma'aiki ya cewa Buraidatul Aslami ku tara masa rubu dinar. In babu kankancin sadaki ba zai ce a tara masa abu kaza ba. A can ma in kuma babu amfanin a haddada adadi a sadaki ba zai ce kam sukuta laha ba. Ka gani, a nan ne Imam Malik ya samu fiqhin cewa fa to in haka ne ma'aike ba da umarnin a tara rubu dinar, kuma da aka ce masa an ba da rubu dinar yayi farin ciki, yayi addu'a. Kaga to ni a nan na tsaya shine kankantan sadaki da za a bawa mashi. Kaga fiqhin Imam Malik kenan. Wannan a ɓangaren hadisai. Za mu shigo ɓangaren kiyasi, kuma za mu dawo da maganganun mutane na banza da suka yi akan irin su Ibn Qayyim al-Jawziya cikin Ilamul Muwaqqi'in. Za mu yi masa raddi akan wayannan maganganu. Na biyu kuma, illar rashin haddada aqallu sadaq, mafi kankancin sadaki, zai sa mutane cikin fauda. Misali, bari in gaya muku wani abu guda ɗaya. Misali, mutum ya yi aure, ya zamanto ya rufe mata ƙofa, alhali bai sani ba, amma bai bada sadakin ba, sai dai sun yi magana akan zan bata sadaki amma bashi. Da ya rufe mata ƙofa sai auren ya ɓaci. In auren ya ɓace, kaga ya rufe mata ƙofa, dole sai an fitar da sadaki. Wane irin sadaki za a fitar? Tunda ba ƙayyada ba, ko takalmi za a bayar, ba ƙayyada ba. Me za a bayar na ce? Kaga dole a bada amsa. Takalmin zan ɗauka bayar? Na kawo 'yan mutane, na rufe mata ƙofa, ban bada sadaki ba, sai in ce a ma'aike ce duk abin da aka samu a bayar, ga takalmi. In ka je kotu takalmin za a karɓo a bata? A'a, akwai maharul misli. Maharul misli ɗin kam shi ma ya wuce marubu na ɗin. Yanzu fa sadakin aina ake neman sa? Sadakin a maharul misli ake neman sa. Me maharul misli? Maharul misli kimar matan. In gidan sarakuna ne sai a tambaya sauran ƙawayenta da suke gidan a nawa aka aurar da su. Kaga a nan za a ɗauki sadaki, ko miliyan 100 ne ma a nan za a ɗauka. Me yasa baka yi amfani da walau khatama min hadidin a nan ba? Kaga inda za a shigo cikin fauda kenan. Don haka dole a ƙayyada, dole kuma a samu matsaya, dan ba zai yiwu ba. Wannan matsala ce ta nasaba, matsala ce da take kunshe da abubuwa da dama. Daga cikinsa akwai nasaba, daga cikinsa akwai gado, daga cikinsa akwai 'ya'ya, kalima ce ta Allah, amana ce ta Allah. Shi yasa nasin Alkur'ani a lokacin da za ka auri wata, kana so ka canja wata daga wurin, ka canja wata da wata, ka auri wata, ka cire wata daga gidanka. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, yace ne wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Ka gani, tunda yace wa ataytum ihdahunna qintaran, anan fa abinda ake bayarwa fa abu ne mai nauyin gaske. Da Allah za ku iya gaya mun wani irin menene mafi kankancin sadaki da ma'aike ba wa matarsa?
Duk matansa fa daga dirhami 400 zuwa 500. Akwai wanda aka bata, Ummu Habiba, wanda aka bata dirhami 5,000. Yanzu kana maganar dirhami 3 kana ta surutu. Dirhami 3 fa, duk matan ma'aiki fa daga dirhami 50, 40 ake aurar da su, ma'aiki ya aure su. Duk kuma 'ya'yan ma'aiki da aka aurar da su, dirhami 400, dirhami 500 ake aurar da su. Rubu dinar so nawa? Rubu dinar kusan so 30 zuwa 40 ma'aiki yake aurar da 'ya'yansa. Wannan ba zai zame maka shaida ba? A lokacin da aka yi amfani da hadisin Sahal ibn Sa'ad, ba za ka lura da lokacin ba ne? Sahal ibn Sa'ad ɗin nan fa, labarin da ya bayar na wani mutum ne fa da ya gagari rigansa. Mutum ne ya gagari rigansa, har ma ya buƙaci ya fitar da wandonsa ya bawa matan a matsayin sadaki. Ma'aiki fa yake bashi wannan matar, ya aurar masa wannan matar, sai da ya gani in ba a aurar da shi ga wannan matan ba, in ba a aurar da ita ga wannan mutumin ba, mutumin zai shiga cikin wani hali. Shi yasa aka ta abin nan, aka ta juye shi zuwa gurare. Ka je gurin mutanenka, ka je gurin gidanku, ka nemi abin da ya dace, ka je guri kaza, ka je guri kaza. Ka gani daga me? Daga sadaki. Na farko ba sadaki aka tambaya. Hal indaka shay'un min shay'in tusdiquha? Sadaki aka tambaya. Kaga da ya ce babu ne tukunna, to ka je gidanku ka tambaya mana ko da a taimaka maka. Ya je bai samu ba. Har yanzu kuma ya zo aka ce masa, to ka je mana ko da ka abin nan zoben ƙarfe za ka samu, ka je ka kawo. Ya je bai samu ba. Mutumin da bai samu zoben ƙarfe ba, ai talauci ya kai ƙarshe. Da ya je bai samu ba, ya sake zuwa, sai ya ce tunda ban samu ba ya Rasulullahi, gashi ina da riga da wando, zan ba da rigan a matsayin sadaki. Ma yake ce in ka ba da rigan, to in ta karɓi abinta za ka zama baka da riga. To mutumin da riga ɗaya da yake da shi ya bayar zai zauna ba shi da riga. Wannan mutumin wani irin sadaki zaka nema kuma kana so ka bashi wannan matar, kuma ba hali ta ko ina, babu hali. Rigan ma fa an rasa. Sai da aka ce masa fa to tun da an rasa komai ba yadda za a yi. Kaga saukin musulunci ake gaya mana. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce amma aka shay'un min alquran. Kaga ba zai gagari wannan ba. Shin kana da wani aya a cikin Alqur'ani zaka koyar da ita? Ya ce eh, ina da qul huwallahu ahad. Kaga ayan ma daga cikin ƙananan surori. Sai ya ce to ka je ka koyar da ita a matsayin sadaki. To wannan mutumin da wannan mutumin, wannan matan, in sun samu matsala, matan ta ce ba ta so, in sun je gurin alkali, mutumin yana neman fida, yana neman a sa masa wata mata kafin ya sake ta. To wani irin nau'i na fida za a karbo a gurinta? Kul huwallahu ɗin ne zai sake ba? Abu ne ba zai ma taɓa yiwu ba. Ka gani wannan matsalar ba za a ɗauke shi a matsayin hukunci ba. Sam ba zai shigo cikin hukunci ba. Misali, mutum ne ya zo gaban ma'aiki ya ce, ya Rasulullahi, na faɗo cikin halaka cikin watan Ramadana. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya faru? Ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, na sadu da matana cikin tsakiyan rana a watan Ramadan. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, to zaka ciyar da mutane 60? Ya ce masa, za ka yi azumi 60? Ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a 30 ɗin ma fa ga halin da na shigo. Sai ma'aiki ya sake ce masa, to kana da baiwa da za ka intar da ita? Ya ce, to ya Rasulullahi, ba ni da shi. To kana da kuɗin da za ka ciyar da miskinai guda 60? Ya ce, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ni da iyalina ma me muka kasance? Yaushe muka samu abinci tukunna zan ciyar da mutane 60? Ana zaune haka, sai aka dawo da dabino cikin kwano.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, to ka je ka raba wannan a matsayin kafara na azumi da ka karye. Sai ya ce wa ma'aiki, ya Rasulullahi, wannan dabinon ni fa na fi buƙata akan wanda zan je. Sai ma'aiki yake ce masa, to ka je ka ciyar da iyalinka a matsayin kafara. Yanzu mutum sai ya ɗauki na ƙarshen ya ce ko na sadu da matana, in na ciyar da su dabino ya isa? Wannan fa a matsayin darura ake magana, kuma ba zai shigo cikin hukunci ba. Haka hadisin can da aka samu na Sahal ibn Sa'ad ne Sa'id. To don haka hakika malamai jumhur sun tafi akan cewa sadaki mafi kankancin sa abin da aka yarda tsakanin su, amma kar ka sa son zuciya, abin da ba za ka karbo a matsayin sadaki ga 'yarka ba, kar ka yarda ka ba wa 'yar mutane a matsayin sadaki. Dan raina mutane, ku sai ku je ku ba da 'ya'yayenku ga waɗanda suke da dukiya, ku karbo dukiya masu yawan gaske, sai kuma ku zo ku ba da fatawan cewa ko takalmi za a iya ba da sadaki. Kaga to sai wani ya je gidanku ya ce, eh, ga takalmi na matsayin sadaki, ku bani 'yarku, za ku iya ba da? Ba za su ba da ba. Ka gani irin wasa da addini da suke yi. Don haka Imam Malik ya gano wayannan ire-iren wasan nan da zai faru a cikin mutane, ya ce a'a, lalle lalle tun daga hadisai da suka tabbata, ga kuma abin da ma'aiki ya yanke hannu a dalilinsa, dole a tsayar da shi a mazaunin rubu sadaki, kowa ya koma zuwa gare shi, sabida aure ba abin wasa ba ne. Wannan shine dalilin da ya sa al'imam Malik ya haddada rubu'u dinar. Amma insha Allah gobe za mu dawo da maganganun malamai cikin littattafan malaman Malikiya da kuma maganganun Imam Malik da kuma madogararsa ta kiyasi da kuma maganganu ta ɓatanci da wa'insu masu da'awar malanta suka yi game da wannan matsalar. Domin shi Ibn Qayyim al-Jawziya dole shi ma ya girmama Imam Malik in yana so a girmama shi. Maganganun da ya faɗa akan wannan matsalar gaskiya ba zai janyo masa yabo ba a gurin mu dai. Mu ma za mu nuna masa bai isa ba, domin shi ma zagin Imam Malik yake yi. Don haka za mu faɗi duk abin da muka ga dama, kuma za mu yi masa raddi akan abubuwan da ya faɗa. Insha Allah gobe za mu ci gaba da bayani akan sadakin. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi.